Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan mai suna Tunaninka Kamanninka, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa. Shirin da ya gabata kun ji dai inda muka dakata, kuma a halin yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya ɗin. Ku biyo mu. Roƙona shine kada a saurin hukunta ni ba tare da duba al'amarin gaba ɗayansa ba. In haka ta faru, ni ban ci riba ba, sauran jama'a kuma ba su ci ba. Kamar dai kai ne za a gurfana a gaban alƙali, amma sai ka ji alƙalin mutum ne mai gaggawar yanke hukunci akan abin da ya ji daga gefe ɗaya na ƙarar. Ba shakka hankalinka ba zai kwanta da shi ba, domin ka san zai iya yanke hukunci cikin zalunci. Ko da alaƙar mutum da mutum ko mutum da hukuma, saurin yanke hukunci akan jita-jita ko zato ba tare da cikakken bincike ba yakan watsa dangantaka ko ma ya haifar da zalunci. Haka za mu gani idan muka nazarci halayen wasu, ko da a matsala ce ta rayuwarsu, kuma dai an ce mahaƙurci mawadaci. A babi na 8 na yi ƙoƙarin ba da shawarwari akan hikimar kimtsa rayuwa domin a samu nasara wajen inganta ta. Yawancin abubuwan da na ta rubutawa sun cancanci a yi ƙoƙari matuƙa a mayar da su ɗabi'u na yau da kullum, kuma saboda Allah. Ba shakka na san ba daɗin furtawa kaɗai gare su ba, haka ma gaskiyarsu take kasancewa a rayuwar wanda suka zama jagorarsa. Waɗansu abubuwan suna da wuyan misaltuwa, musamman ma ga mutanen da suke ganin sun gwada sun gwada amma har yanzu ba su ga nasara a rayuwarsu yadda suke so ba. Nasara ba shakka tana da ma'auni iri-iri ga mutane daban-daban. Akwai masu son kimtsa rayuwarsu da yin gaskiya, auna ta da nuna ta da sanin ya kamata, ba don su samu kuɗi ko muƙami ba, a'a, sai dai don sun yarda yin hakan shine daidai a gunsu da kuma mahallicinsu. Daga irin wannan kintsi na rayuwa, irin waɗannan mutanen kirki suke samun yalwar gamsuwarsu. Amma akwai kuma masu son watsa rayuwarsu daga kishiyoyin haka, saboda baƙin tunaninsu da kuma zaton cewar babu wani abu a rayuwa wanda yake da muhimmanci, ko kuma dai haka suke son yi saboda rashin nasarorinsu a wasu lokacin na rayuwarsu. Ba mai asara irin wanda ya ɗau kuɗi, su ne kaɗai ma'aunan nasara. Duniya kowa daban take, wasu su fassara ta daidai, wasu kuma su kuskure a fassararsu, su rayu su mutu cikin asara. Amma lalle wanda bai ɗauke ta da muhimmanci ba ya tuna cewar ko ya mutu sunansa yana nan, wataƙila kuma 'ya'yansa da jikokinsa suna nan. Ko baka bar ƙwandala ba saboda talauci, to ka yi ƙoƙarin barin miliyoyi na mutunci da kyakkyawan suna. Yin haka ma ya fi barin miliyoyin kuɗin da wasu amfane ka ba, balle su amfani wani, ko kuma kuɗin da za su jawo na baya rigima da tozartawa, kamar yadda aka fi samu a wannan zamani namu, ko kuma kuɗin da suka jawo ɓata tsakanin mai su da Allah subhanahu wata'ala, kuma daga ƙarshe su zama sanadin ƙarkewarsa a jahannama, wanda ya asara duniya da lahira. Amma mutum ya rayu cikin gamsuwa ya fi komai daɗi, sai dai da gamsuwar da rashin ta yawancin taswira ce ta tunanin da mutum ya saƙa zuciyarsa. Da arziki da kuɗi da gamsuwa da jin daɗi, duk ma'aunansu daban suke ga kowa. Wasu suna sha'awar matsayin wasu, amma ba san jidalin wannan matsayi ba. Wasu na ƙyamar halayyar wasu, amma ba san jin daɗin wannan halayyar. Yawanci abin da kake gani ko zato ba haka suke a ainihinsu ba. Amma kuma wannan magana ce muhimmiya a babi na 9. Komai na duniya mai sauƙi ne sai in ka mai da shi mai wahala, amma da yadda ka ɗauke ta haka za ka tarar da ita. Wasu al'amuran rayuwa a fayyace suke ba a ɓoye ba, wasu kuma a ɓoye suke ba a fayyace ba. Mu ne da irin tunaninmu muke ta shagaltar da zuciyarmu ta shiga yin fankama a badala waɗannan ko ma a cikin duhu. Amma kuma an ce wanda bai ji bari ba ya ji hoho, ko kuma kukan kurciya ma jawabi ne, sai mai hankali ke ganewa. Ɗaukacin wannan littafi akan ilimin tunani ko kuma adanabin falsafar tunani na rubuta shi, wato falsafa ne akan yadda tsarin rayuwa ya jingina da tunanin mutum ko al'umma da ayyukansu da sakamakonsu. Akwai kurciyoyi da yawa a cikinsu suna ta kuka. Allah subhanahu wata'ala ya samu gane mu kuma yi aiki da abubuwan da muka fahimta. Idan mutum ɗaya ya amfani daga wannan littafi, ni na ci riba mai yawan gaske. Idan mutane 10 suka ƙaru da shi, to ba shakka Aiki na ya cimma babban nasara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ina matuƙar godiya da addu'a ga duk waɗanda suka samu damar karanta wannan littafi. Ballantana kuma a ce sun fara aiki da wasu darussansa. A ce sai babi na biyu, tunani da hali. Gaskiyar magana ita ce mu ne jagoran rayuwarmu. Tunanin da mutum ya zaɓa ya kuma aikata shi da sanin cewar zuciya ita ce masakar labulen hali da baɗini kuma mahaifar rayuwa ta zahiri, shine kaɗai zai shiryar da mutum zuwa matsayi mainganci ko kuma ya jefa shi zuwa matsayi maraunanci. Wanda ya san matsayin tunani haka ya kuma yi aiki da hakan, to zai iya canja matsayinsa ba tare da wahala ba. Saƙar da ya a zuciyarsa cikin jahilci a da, yanzu zai iya nutsuwa ya warware ta ko ya ƙarfafa ta daidai da sakamakon da ta haifa a halayyarsa. Sanin cewar tunaninka shine yake gina halayenka ba ƙaramin ilimi ba ne, amma kuma babban ilimi sai mai babban tunani. Abubuwan da suke tsakanin ilimi da jahilci suna da yawan gaske, amma dukkaninsu sun yi tarayya ne a cikin ɗawainiyar bincike da tunani a kansa fi sabilillahi. Ta waɗannan sabon ilimi da tunani ne kaɗai mutum zai iya canza matsayinsa daga ƙuntata zuwa matsayi na yalwata. Ƙin yin haka kuma ya haddasa lalacewa daga yalwata zuwa ƙuntata ko kuma daskarewa ƙuntatar. Hausawa sukan ce hali zanen dutse, to amma fa ga rago wanda bai ilmanta da cewar shi da kansa zai iya canja ba. Halin mutum yakan zama zanen dutse i kankaruwa muddin bai shirya ya kankare shi ba. Babu wani abu a tunanin mutum wanda mutum da kansa ba zai iya canja ba. Idan kai mutumin banza ne, za ka iya sake tunani ka gyara halayenka na banza. Idan kai mutumin kirki ne, za ka iya sake tunani ka ɓata ko ka inganta halayenka na kirki. Idan kai malalaci ne, za ka iya canjawa ka zama mai ƙwazo. Hali zanen dutse yabo ne ko kuma la'anta ce ga masu hali in sun aikata abubuwan da aka san su da su. Idan jarumi ya jarumta, idan mai kyauta ya kyauta, idan ɗan giya ya maye, idan maroƙi ya roƙo, idan macuci ya cuta, idan marowaci ya rowa, ko kuma sarki ya alfarma, to duk waɗannan halaye haka ake zaton su daga masu, saboda sanin tarihin halayensu. Amma ba abin da zai hana mutum shan giya ko maroƙi roƙo ko mara kunya batsa irin canja tunaninsu daga ƙoƙarinsu na fahimtar cewa su ne suke riƙe da ragamar rayuwarsu, kuma za su iya yi wa kansu sabuwar jagora ta farki wanda zai iya canja halinsu da halayyarsu. Abubuwan da suka taru suka shawarta musu ko kuma suka tilasta musu yin sabon tunani wata magana ce daban. Za mu iya yin misali da la'antar jama'a, shugabanci na gari, dokokin ƙasa, faɗan iyaye, shawara abokan kirki ko tsangwamarsu, ko ma masifar duniya ita kanta, duk a matsayin dalilai masu ƙarfi. Mun san cewar ba daidai ba ne mu fassara mutum ta hanyar silin tunani guda ɗaya tak, ko kuma daga wani abu mai kyau ko mai muni guda ɗaya da muka ga ko muka ji yayi ba. Misali, idan mun ji wani yayi ashar, bai kamata mu yanke hukunci cewar shi asharari ne nan da nan. Don kawai mun ji wasu na rigima, bai kamata mu ce su kashe kansu don su 'yan rigima ne ba. Haka dan kawai mun ga mutum ya miƙa sadaka, bai kamata mu yanke cewar ga mai tausayi ko tsoron Allah can ba. Ainihin kamannin mutum alama ce ta kulliyar tunaninsa, kamar yadda tsiro yake kulle irin da aka shuka. Da haka ne ayyukan mutum na zahiri suka zama irin halayen da ya shuka cikin tunaninsa. Munafiki kuwa ranarsa takan ɓaci. Ba shakka a wannan lokacin da muka ji wani ya zabga ashar, ya kasance mai furta asha. Haka a wannan lokacin da muka ga wani ya miƙa sadaka, ya kasance mutumin kirki. Amma ga manazarcin ɗabi'u don auna halayen jama'a, dalilan ashar ɗin da kuma na ita sadakar abubuwa ne da suke buƙatar cikakken bincike, musamman ma idan mutanen da suka aikata waɗannan abubuwa ba a san su da waɗannan halayen ba. Amma idan dama mun san su da waɗannan aƙidoji, to sai mu ce hali zanen dutse, mu la'anci mai ashar, mai bi mai sadakar. Da'a, nagarta, kishin addini da na jama'a ba abubuwa ne da suke samuwa haka kawai ba. Waɗannan kyawawan halaye girbi ne na daddaɗar fafutukar tunani akan hanya mai tsari da gaskiya. Haka rashin mutunci da rashin kunya da sharri da hassada tsiranni ne na munanan tunani cikin rayuwa mara fa'ida, mara tushe.
Rayuwar mafi yawancinmu ba shakka takan ginu ne akan harsashin da iyayenmu, yayyenmu, abokanmu ko al'ummarmu da shugabanninmu suka gina mana. Amma a ƙarshe mutum shi da kansa yake gina kansa ko kuma ya rusa kansa da kansa. Muddin mai hankali ne shi. A cikin kwanyar tunani yake shirya kayan yaƙin da zai cuci kansa, ya turnuƙa rayuwarsa masifa, ko kuma ya amfani kansa ta wajen samarwa kansa aljannar jin daɗi, farin ciki da kwanciyar rai ta hanyar canja ko mulmula tunaninsa akan tafarkin alheri. Idan ya zaɓi nagari ya kuma aikata shi daidai da kuma hikima, sai ya cimma farin buri. Idan ya zaɓi na banza ya kuma aikata shi, to sai ya cimma baƙin buri, har sai ya zama tamkar dabba. A tsakanin waɗannan zaɓi biyu ne mutum yake samun kansa, ya cuci kansa ko ya cuci kansa, domin shi ne kuma mai iko da zaɓin. A taƙaice dai mutum yana da ɗimbin iko akan mulmula hali da makomar rayuwarsa, wato halayyarsa. Ɗauki abin da Allah Subhanahu wataala da manzansa suka ce game da zuciya. Idan ta gyaru komai ya gyaru, idan ta ɓaci komai ya ɓaci. Mutum shi yake da iko akan ƙulle-ƙullen zuciyarsa da abin da za ta raya masa ko ta nemi sa shi aikata. Idan ya ga dama ya bi son zuciyarsa, in ya ga dama ya bi son hankalinsa, wato kyakkyawan tunaninsa. Haka waɗannan zaɓi suke a kowane juyi na rayuwa. Mun kuma san baƙar makomar masu bin son zuciyarsu. Tunda kuma mutum yana da wannan iko, sannan ga ilimi da hikima da Allah ya bashi ko ya bayar a inda zai iya tambaya, to ko ashe ba shakka mutum shi yake riƙe da makullin kowace ƙofa ta kowane hali. Haka kuma yana da ikon da zai fara ƙoƙarin canza kansa da abin da yake so har sai ya cimma nasara. Da zarar mutum ya fara tunanin halin rayuwarsa kuma ya lalubi dalilin samuwarsa sosai, to ko zai iya gyara turbar tunaninsa cikin kimtsuwa da hikima ta yadda zai ci moriyarta cikin ni'ima. Wannan shine mutum mai la'akari wanda a koda yaushe yake fafutukar gyara kansa ta hanyar gyara tunaninsa. Tunanin ba da zan yi ya fi kowane irin tunani baƙanta, domin ta hanyarsa mutum yake sa kansa cikin ƙangin da ba ficewa. Kullum ka ce wa kanka da yadda zan yi shine kaɗai tunani da zai iya fidda kai daga ƙuncin da ka samu kanka a ciki. Da wannan farin tunani za ka wasa ƙwaƙwalwarka, ka fito da dabaru iri-iri na ceton kanka da kanka. Cin ribar rayuwa takan samu ne idan mutum ya ci gaba da rere halinsa tare da sanin cewar kuma ya dogara ne akan yadda ya gudanar da al'amuransa. Ta irin wannan hanya kowane mutum zai iya bincika kansa, ya shiga cikin ruhinsa, ya mulmula halinsa, sannan ya shimfiɗa tafarkin rayuwarsa da makomarsa. Sai da irin wannan fafutuka tsakaninka da kanka kuma domin kanka, sannan za ka iya ceton kanka daga ƙangin rayuwar da bata dace da kai ba. Hausawa sukan ce mai nema yana tare da samu. To ka nemi kanka ka samu kanka tukuna, sannan ka binciki abin da kake nema. Lalle ne ka fara auna bukatunka da matsayinka da damarka tukuna kafin ka nema. Ta haka ne kaɗai za ka san ko abin ya dace da kai ko bai dace da kai ba. Idan ka cimma wannan matsayi, to sai ka ƙwanƙwasa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, da haƙuri da juriya tare da imanin za ka samu, za a buɗe maka ƙofa da taimakon Allah. A nan ya kamata ka san cewar ba lallai ne a buɗe maka ƙofar da ka ƙwanƙwasa ba, ko kuma a buɗe ta gaba ɗaya da kake so ba. Amma ba shakka a sannu da sannu ƙofa za ta buɗu. Kamar mai addu'a ne ga Allah Subhanahu wata'ala da buƙatar wani alheri. Lallai ya san alherin ba zai samu ba sai imani da muhimmancin addu'arsa da kuma fafutukarsa akan abin. Kuma ba lallai ne ya samu daidai ko yadda ya nema ba, ko yake zaton abin da ya dace da shi ba. Amma ko ta wani hali cikin haƙuri da ci gaba da addu'arsa da fafutukarsa, Allah mai amsa masa burinsa ne, kuma alherin zai riske shi ko da ta hanyoyin da bai zata ba ne. Yawancin jama'a tuni sun san haka, amma idan baka tace tunaninka ba, baka roƙi ko nema abin da ya dace da kai ba, kuma baka yi fafutukar da ta dace da abin ba, to ba za ka samu biyan buƙata ba. Ko da ko ka samu abin kana ji kana gani, abin zai zama maka bala'i, ya ja maka masifin da baka zata ba, waɗanda kuma ba za ka iya jurewa ba. A nan za mu ga ashe ma akwai dangantaka tsakanin tunani, addu'a da fafutuka. Idan tunaninka gurɓatacce ne akan amfanin addu'a, wato san baka yi imani da muhimmancinta ba, bayan da za a yi kai fafutukar da ake buƙata don ƙofar ta buɗe a gare ka. Rashin tsaftar zuciyarka da gajen imaninta da raunin haƙurinta sai su ringa ingiza ka tafarkin da babu alheri. Samun kanka kafin ka samu wani abu ya zama makasudi a cikin tsarin gyaran halayyarka.
Ƙarkon imani ya dogara ne akan sanin haka. Da tunani da halin mutum duk abu guda ne. Kamar yadda halin mutum yake fito da kansa ya nuna kansa, to haka ma sigar mutum take. Ma'ana ita ce a dangantaka hali da rayuwa babu bambanci tsakanin zahirin mutum da baɗininsa. Mayanin da mutum yake iya lulluɓe baɗininsa da shi shine na munafunci. Amma tun da gaskiya ɗaya ce, asirin munafiki yakan tuni lokaci zuwa lokaci. Ko Hausa ma sukan ce munafunci dodo ne yakan ci shi. Wannan magana da ma'ana take. Harkokin kowanne mutum suna gudana ne akan dokokin da ya sa kansa, waɗanda ya tsara su cikin tunaninsa, wanda shi kuma tunanin yake haifarwa a zahirin halayensa da kuma kasancewar halayyarsa, wato yadda yake a raye. Tunanin mutum ashe shine makamashin rayuwarsa. Wato dai a cikin rayuwa ba abin da yake faruwa haka siddan ba dalili. Komai sakamako ne na waɗannan sakakkun dokokin tunani a kowane hali da mutum ya sa kansa ko ya samu kansa a ciki, ko na wadatar zuci ko na ƙuntatar zuci. Da haka ne ya zama tilas mutum ya kasance cikin koyon darasi daga halin da yake ciki, ya kuma yi amfani da shi a cikin halin da zai zo masa nan gaba don ya aza dokokin rayuwarsa a tafarkin alheri. Shugabanmu Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yakan yawaita cewar fafutuka ita ce ɗabi'arsa. Wannan doka babbar darasi ce a bar koyi ga ma'abocin nazari. Fahimtar wannan ita za ta ba ɗan adam damar canja halayyarsa ko matsayinsa a kowane lokaci. Ita ce kuma za ta iya daidaita rayuwarsa da manufofinsa da bukatunsa. Amma idan mutum ya ɗauka cewar komai a sassaƙe yake tuntuni, ba kuma damar canjawa, to haka wannan mutum ba zai iya canja kansa ta kowace hanya ba. Amma idan mutum ya yarda cewar shine mai ikon canja abubuwan da suka shafe shi, kuma ya yarda shine kaɗai mai iya umarta zuciyarsa ta gyara tunaninsa na baɗini, to ba shakka wannan mutum ya zama jarumi akan tafarkin inganta halayyar rayuwarsa ta zahiri. Wannan barde yanzu ba shakka ya zama mai galaba kuma ubangidan kansa. Daga wannan lokaci mutum zai iya yunƙurin fafutukarsa da addu'o'insa don warkar da lahanin halayyarsa. Kada mutum ya ce ya ji Allah subhanahu wata'ala yana cewa shine mai azarta wanda yake so ba tare da awo ba. Ya ɗauka wannan alama ce sakamakon fafutuka da addu'a ba su da nasaba da ƙwazon mutum a kansu. Allah subhanahu wata'ala ba ya nufin haka. Hasali ma dai yana so ne ka tashi tsaye da gaskiyarka da ƙarfinka da addu'arka, ka yi ƙoƙarin kanka, ka kuma yi amfani da irin baiwar da ya baka wajen gyara da inganta rayuwarka. Yana son ka nemi duk abin da kake so daga falalarsa, domin shi ne kaɗai mai azurtawa. Amma lalle ne kasancewar tabbatar arzikin yadda ka nema ko ta wata hanya daban. Wannan ikonsa ne, ba naka ba, ba kuma na kowa ba ne. Shi ne mai ba duk wanda ya so yawan yadda ya so, ba tare da ya ba kowa dalili ba. Da Allah subhanahu wata'ala yana ba da dalili, da ya sha tambayoyi marasa ma'ana. Saboda aka keɓe dalilin awon nuni ne na hikima, ba na zalunci ba. Domin Allah subhanahu wata'ala baya zalunci, baya kuma ha'inci. Kada ka ɗaukar maganar nan da ake cewa zafin nema ba ka samu, tamkar hani ce gare ka wajen nema yadda za ka iya. So ake ka lura da abubuwan da suka zama lalle ka yi su in kana son ka samu. Kuma ya kamata ka san iyaka da sauran dokokin nema. Kada ka bar mutuncinka ko lafiyarka ko ta wasu su salwanta a cikin nacin neman. Ana ka lalle ne ka yi ƙoƙarin kanka kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce, kuma ka ci gaba da ƙoƙarin har sai ka dace, wato har sai an buɗe maka ƙofa. Sannan ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba, in ji Hausawa. Kada ka damu da daɗewar ne kana yin abubuwan da suka dace da samun a cikin fafutukarka, tare da kiyaye mutuncinka da lafiyarka. Ko da yake sukan ce zafin nema baya ka samu, za mu iya yin wata fassarar da cewar wannan gyara ne kawai na magana, ko kuma matashiya ce don kai la'akari da iyakacin abin da za ka iya yi a kan buƙata guda, da kuma iyakacin abin da mutuncinka da lafiyarka za su iya jurewa. Wato kada ka salwantar da su a wajen nema. A kullum lalle mutum ya san a fafutukar rayuwa da buri ba nasara yadda muke fassara ta ce mafi muhimmanci ba. Ita fafutukar ce mafi muhimmanci, musamman an haɗa ta da cikakkiyar addu'a saboda Allah. Fafutukar kaɗai za mu iya yi, nasara kuma tana daga Allah, kuma yana yawaita bayar da ita ta hanyoyi da dama, ya kuma zaɓa mana abin da ya fi alheri. Amma yawanci sai fa an lura za a gane. Wanda bai yi fafutuka ba kuma ya rasa, shi yake da na sani. Wanda ya fafutuka bai samu ba, shi yake da ilimi da damar sake ɗaura ɗamara don gaba.
Waɗansu in sun kasa cimma burinsu sai su kare su watsar da fafutukarsu. Wannan kuskure ne. Babu asara ko kaɗan a cikin fafutuka wadda aka yi ta akan abin da ya dace. Duk wanda ya bar wa Allah subhanahu wata'ala amanar fafutukarsa, to ba shi da wata damuwa ko ya cimma nasara a yadda ya neme ta ko bai cimma ta ba a yadda ya neme ta. Wadatar zuci takan samu ga duk wanda ya fafutuka saboda Allah, ko menene sakamakon. Domin fafutuka ita ce kaɗai abin da zai yi. Kamar yadda na ce, nasara tana daga Allah, kuma duk mai la'akari da nazari ya san an samu nasara ta wasu hanyoyin. A wannan matsayi tuni mutum ya sarrafa tunaninsa a tafarki mai kyau, ya kuma ci ɗamara dan gaba, sai a jira wata damar. Ba shakka zuciya ita ke tanɗo ababen kwaɗayinta, haka kuma ita ce mai tofar da ababen ƙyamarta, har sai ta cimma matuƙar buƙatarta. Duk wata ƙwayar tunani da aka shuka a zuci, a nan take yaɗo ta yi furanninta, har sai ta samu damar bayyana kanta. Ashe kwa duk tunanin kirki, to furannin kirki zai tsira a zuci. Haka tunanin banza, furannin banza zai tsira a zuci. Wato duk abin da ka shuka ko da a zuciyarka ne, shi zaka girba. Tuni kuma mun san cewar halin rayuwar da mutum ya taso cikinta ko ya shige ta ko yake ciki yana shafar irin tunaninsa, har ma da irin halayensa da halayyarsa. Girma cikin mutanen kirki masu mutunci yakan sa mutum ya koyi halayen kirki da mutunci. Zama cikin 'yan caca yakan sa mutum ya iya ta ko ma ya zama ɗanta. Rashin kula iyaye takan sa ɗaya zama ta ƙadari lalatacce. Rayuwar kunci takan iya haifar da halin fushi ta jefa mutum cikin wasu rigimin. Rashin makaranta shi ke kawo jahilci har ma a tafi a bar mutum a baya. Ga misalai nan dai da yawan gaske a kewaye da mu. Ashe ba shakka halayyar muhalli da hulɗa muhimmai ne wajen gina hali da tunani. Haka kuma mun san ana cewa mutum da irin abokansa ake shaidarsa. Hausawa da hikima suke. In ka nazarci karin magana ƙabilu da jinsuna kaɗai, ba shakka za ka ci riba. Yawancin fahimtar su ta rayuwa tana cikin su. Lallai mu san cewar duk abin da aka shuka a zuci aka kuma ƙyale shi ya yi furanni a zucin, to ko ba daɗe ko ba jima sai ya bullo a fili a aikace, a duk yayin da halin aikatawa ya samu. San rai da kuma buri duk tunani ne akan tafarkin aikata wani abu ko a kasance wani abu da zarar damar ta samu. Kaga ashe yadda tunanin baɗini ƙulle-ƙullen zuciya ke shafa halayyar zahiri, haka halayyar zahirin ita ma take shafar tunanin baɗinin. Har sai mutum ya aika tunanin sannan zuciyarsa za ta cimma burinta. Kamar maye ne ya sa kwalaman maitarsa a kurwa wani, sai ya ci zai samu hutu. Ba a sanin maye sai ya kama mutum, amma tun da maye ne wata ran zai kama da dama ta samu. Mutum baya ba da sadaka ko ya sata haka siddan, ko kuma don haka aka rubuta masa. A'a, yana yin waɗannan abubuwa ne domin su ya ƙulla a zuciyarsa kuma yake son aikatawa. Mutum mai hankali da tsarkakakkiyar zuciya ba zai aikata miyagun ayyuka haka katsahan don ziga nishaɗi ko don wata wahalar duniya ta ɗan shigo masa ba. Dama can zuciyarsa tana tanɗo buƙatar aikata waɗannan miyagun ayyuka a asirce, har sai da dama ta samu ya kuma aikata su. Dama ba ta da iko da mutum, fassara shi kawai take. Wato ganin galala ba za ta sa mai gaskiya sata ba. Duk wanda ya ɗauka ba izini, daman can akwai saƙa sata a zuciyarsa. Duk wanda ya zage ka, dama sha'awarsa kenan. Haka duk wanda ya gaishe ka cikin raha da zumunci. A yawancin lokuta mutum ba ja a kansa abin da baya so, sai dai abin da dama shi shine. Ba ka ja a kanka rigima, sai dai dama an kai ɗan rigima ne, ko kuma ita kake sanyi a lokacin. Ko da giya tana sa rashin kunya, mai son yin ta sai ya sha ya ce ita ce. Mutum ba zai tare a ƙofar gidan wasu ba aikin yi ba, sai dama in shi malalaci ne ko mai son banza. Mace ba ta karuwanci, sai dama lalatacciya ce. Alƙali baya zalunci, sai dama in shi makwaɗaici ne ko maƙetaci. A zukatan mutanen banza ƙulle-ƙullen banza, a zukatan mutanen kirki shirye-shiryen kirki. Bukatunsu duk a zuci suke, kuma daga nan suke wanzar da su a fili, su aikata asha ko su aikata alheri. To ma sauraron ma nan za mu sa aya cikin wannan fili. Kada dai ku manta, yau mun karanto muku littafin nan mai suna Tunaninka Kamanninka, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa. Da fata wanda ya saurara zai yi wa mawallafin addu'a. A nan ne Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya, sai a shiri na gaba idan Allah ya kai mu.